Sulhu, amma kuma sai muka ji wata sabuwa na neman ɓullowa. Wasu daga cikin ku suna cewa akwai wani abu a ɓoye, ana ƙoƙarin a yi wasa da hankalinsu. Me za ka iya cewa game da abin da shi ɗan uwanka gwamnan Sokoto yake cewa maganar ta sulhu ba da shi ake ba, kuma ƙoƙari ake a yi masa dabara?
To yanzu nake ji a wurinka ya ce ba da shi aka yi ba. A gaskiya mu muka haɗa kai da ni da shi da tsohon gwamnan Kwara. Daga baya kuma yayanmu Muhammad Hayatuddin ya zo ya same mu, ya ce shi ma yana so mu haɗa kai mu yi wa Arewa abin da aka san Arewa take yi, shine na haɗin kai. Mulki ba shine kaɗai ya dame mu ba, wato jagoranci kuma da kasancewa mutum ɗaya ne ke mulki, kuma Allah ke ba da mulki. Iyayenmu magabatanmu a baya in suka zauna suka tattauna, za a ce misali kai Ahmadu Bello ka riƙe, na riƙe Arewa, kai kuma Abubakar je ka Lagos kai Prime Minister. Me yasa a lokacin Shagari ma haka aka yi? Shi yasa muka ce to mu fa jagorancin nan ba wai muna yi saboda kanmu ba ne, muna yi saboda Arewa ne, da bazan Arewa muke rawa, kuma ba wai muna amfani da ƙabilanci ko wani gefenci ba ne. Muna yi ne saboda mu yi ƙoƙari mu kawo maslaha. Misali talauci da tsaro da ya addabe mu, mu kawo ƙuduri mai kyau. Kowa da maganan son zuciya ya fito ba, ban san waɗanda suka yi zaɓe ba, amma abin da na sani shine da ƙarshe an ce da ni takwarana na tsohon ƙanina da Bukola Saraki mun taye, sauran kuma sun ci ƙuri'u kamar haka. Kuma suka kira mu suka gaya mana, suka ce mu ɗin ma guda biyu da muka yi tayi akan mukami na ƙuri'an da muka samu, mu ci gaba da tattaunawa. Sauran ma in suna so su ci gaba, amma su ga abin da suka yi. A gaskiya sun mana adalci, kuma ba adalci ba ne, ba girma ba ne a ce mu fito mu ce ba mu yarda da wannan shugaba da ya mana adalci ba, wanda mu da kanmu ne muka je muka ne roƙe shi ya mana, ba shi ya kira mu ba. A gaskiya ban ji daɗi ba, amma kuma haka siyasa take. Wataƙila ɗan uwana da shi ya ci, wanda ni na gaya masa in ya ci zan bi shi, kuma haka shi ma Sanata Saraki ya ce zai bi shi, wataƙila da shi ya ci, wataƙila ba zai magana ba. Ni ban ji maganan da ya ba, amma ni da shi na san muna da kyakkyawan alaƙa, kuma ko me kaya ɗan uwana ne, ka san tsakanin Bauchi da Sokoto sai Allah, mu talakawansu ne a daular Usmaniya, kuma muna biyayya wa Arewa, muna biyayya wa wa'innan shugabanni. Ba za a taɓa haɗa baki da ni a ci mutuncin wani shugaba ba, balle ma shugaba irin Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ya yi taimako, babu wani ɗa ɗan Arewa da ya taimako irinsa sai dai Sardauna. Saboda haka ba girma ba ne, ba Arewa ne, da bazan Arewa muke rawa, kuma ba wai muna amfani da ƙabilanci ko wani gefenci ba ne. Muna yi ne saboda mu yi ƙoƙari mu kawo maslaha. Misali talauci da tsaro da ya addabe mu, mu kawo ƙuduri mai kyau. Kowane ne ya zama shugaban ƙasa, ya kasance shugabancin ba nasa ba ne shi kaɗai zai cin gashin kansa. Ya kasance ana haɗin gwiwa, ana tattaunawa, ana ɗebo mutane da suka dace, ana ba su mukamai, ba lallai su 'yan uwanmu ko abokanmu ba, mutane da suka dace yadda zai kasance mutane za su yi na'am da irin wannan shugabanci mai adalci, har a yi adalci wa mutanen kudu da sauran abokan zamanmu. Ganin haka ne muka ce to ya kamata mu tattauna mu cire mutum ɗaya a cikinmu wanda zai fita ya haɗu da sauran mutanen Najeriya wanda suka fito 'yan uwansu su ma su junansu wanda za su tsaya. Sai muka tattauna, muka yi ta ƙoƙari mu ga mun cire a tsakaninmu, muka kasa. Sai muka ce to mu je mu samu tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Babangida, shi ne muka yarda da shi. Kuma muka gaya masa, muka sa hannu, muka yarjejeniya, muka ce duk abin da ka yi da criteria da za ka yi ba mu damu ba a cikinmu yanzu ma ka ce wani za ka yi, shi kenan mu mun yarda. Shi kuma a ganinsa ya je ya ɗauko mutane, wato shugabannin Arewa, wato Northern Elders Forum, wanda shi mai girma. Saboda mun ce mu je mu yana, ya ce ba zai je ba. Kuma kun san kowa yana da 'yancinsa, kuma mutum ne babba, gwamna ne ma kashi biyu, kuma ya riƙe majalisa, babban mutum ne, ba wanda zai sa shi tilas. Kuma ya riga ya kafa campaign organization ɗinsa yana yi. Saboda haka abin da ya shi ne mu muka alkawari.
Ba za ku ji muna kuceceniya da shi ba, so long as shi ma ya kare mutuncinsa kuma ya kare mutuncinmu. Saboda haka muna tabbatar muku wannan abu ne ba wannan faɗa ba, an riga an wuce nan. Ya ce zai ci gaba da neman fafatawa, mu ma za mu fafata, amma da endorsement da kuma goyon bayan dattaban Arewa da sauran mutanen Arewa. Wannan ba zai samu mu yi laka ko mu yi sake ba, za mu fita tukurun mu nema. Balle ma har yanzu mu biyu ne, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu tattauna mu ga cewa mun bar ɗaya bar wa ɗaya. In hakan bai yiwu ba, duk mu sai mu shiga takara. Akwai babanmu, babbanmu ma, shi ma kansa Wazirin Adamawa baya cikin wannan consensus, shi ma zai shiga takara. To takara ake yi. Akwai kuma sauran 'yan uwanmu wanda suke nema daga kudu a jam'iyyar PDP. Akwai fama ku sani masu nema a jam'iyya wanda take kan gado na APC. Saboda haka ba lokaci ba ne da za mu yi kwaramniya mu dinga nuna bambance-bambance da kuma faɗa a tsakaninmu. Lokaci ne da ya kamata mu haɗa kai akan abin da muke nema, wato Najeriya number one, Nigeria first.
Amma shiga